Da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 21 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba majalisar dokoki ta ƙasa bisa amincewa da dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers. Hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan da majalisar ta amince da sanya dokar a zamanta na ranar Alhamis. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers bayan dakatar da gwamnan jihar da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokoki na jihar. Shugaban majalisar Godswill Akpabio shine ya karanta wasikar buƙatar hakan da shugaban ya aike musu a zaman majalisar na jiya Alhamis. Alƙalin alƙalai na jihar Katsina Honorable Justice Musa Ɗanladi ya yi afuwa ga masu zaman gidan gyaran hali su 95 a jihar. Bayan yin afuwar a gare su, ya buƙaci waɗanda aka saki da su kasance jakadu na gari tare da ɗabbaka darasin da suka ɗauka a wajen. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC ta ƙwace gurɓataccen shinkafa buhu 120 a jihar Rivers. A wani sumame da hukumar ta kai a wasu kasuwanni a Fatakwal ranar Alhamis, ta gano shinkafar bogi da ake siyarwa jama'a da sunan wasu kamfanoni fitattu. Kotun ɗaukaka ƙara a jihar Kaduna ta yi watsi da buƙatar tsige sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Guda cikin manyan 'yan majalisar sarki Alhaji Ibrahim Muhammad Aminu shine ya ƙalubalanci naɗa sarkin a shekarar 2020 bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai ya amince da naɗa shi. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta ce za ta fara biyan masu yi wa ƙasa hidimar naira 77,000 daga watan Maris da muke ciki. Daraktan hukumar Brigadier Janar Olakunle Olusoye shi ne bayyana haka a Abuja, wanda ya ce ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ta amince da fara biyan kuɗaɗen daga wannan watan na Maris. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mai sallar Juma'a lafiya.